Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. A nan kuma fitacciyar waƙar nan wato Sambisa, wanda mawallafinta ya bayyana cewa wannan waƙa ita ce karo na farko da ya fara rubuce-rubuce da kuma rera waƙa. Sannan kuma waƙar da ta zamto abar yayi, abar koyi a Najeriya gami da wasu ƙasashe ma da ke tsallaken Najeriya ko kuma a ce maƙwabtan Najeriya suke ta dakon wannan waƙa. Kiraye-kirayen al'umma ne ya sanya muka mayar da waƙar ta zamto kamar series, tana da kashi na ɗaya har na biyu, yanzu muna kan kashi na biyar. Sannan kuma marubucin waƙar inda ya bayyana cewa shi ke ƙirƙirar kayansa ya rubuta ta, sannan kuma ya je ya kiɗa ta a studio. Sannan kuma ina baiwa wanda ke hawa waƙar ya yi mamin ɗinta saboda yana siya kuma yana da ƙoƙarin yin aiki mai kyau. Mutane suna zaton cewa wanda ke hawa waƙar shi ke rubuta ta sabida yanayin yadda ake ganin yana bin waƙar daidai da yadda ake aikatawa ko kuma ake so a kalli waƙar. Duba da shi ma wannan waƙar da ke hawa ita ce waƙa ta farko da ya fara fitowa a bidiyo, kuma ita ce waƙar da ya fi so a ya ga ya gabatar da shirinta. Sambisa wadda waƙa ce take nishaɗantarwa kuma da faɗakarwa gami da yadda ake bayyana abubuwan da ke faruwa a yanzu. Sannan kuma ina ƙoƙarin siyan waƙar da ta fita in hau bidiyon ta, duba da yadda mutane ke ƙoƙarin karɓe bidiyon daga hannuna saboda suna ganin yadda waƙar ta samu ɗaukaka da farin jini, in ji wanda ke hawa waƙar. Hasali ma akwai jaruman Kannywood waɗanda fitattu ne kuma manya ne a harkar Kannywood ɗin, inda ke ƙoƙarin siyan waƙar a hannun marubucin waƙar ko kuma wanda ke rera waƙar, amma bai yi nadama ko kuma ba su damar su sayi waƙar ba saboda alƙawarin da ke tsakaninmu da shi. Duba da irin yadda kafar sada zumunta take yayin abu kamar lokacin da ke kan tashi, mutane ke koyi da irin abubuwan da ake aikatawa na social media, hakan ne ya sanya hankalin waɗanda ba su kawo ba ko kuma hankalin waɗanda suke duba da irin shafukanmu na YouTube da kuma sauran media suke ƙoƙarin danne mu. Marubucin waƙar ya ƙara da cewa insha Allahu za mu saki episode 6, domin episode 6 waƙar za ta fi nishaɗantar da kowa, duba da yadda na fi wata ɗaya ina ta ƙoƙarin rubuta waƙar. Sannan kuma za a yi mata bidiyo na musamman gami da yadda wasu ma ke ƙoƙarin saka manhajarsu ko kuma sanya hannun jarinsu a kan waƙar saboda yadda waƙar ta karɓu a Najeriya. Akwai ragowar ƙasashe musamman Saudi Arabia da Libya da kuma Ghana gami da gida Najeriya inda ke tashen waƙar, sannan kuma suke ta fatan alkhairi da sanya addu'o'i a gare mu. Akwai tsofaffin mutane da dama waɗanda suke ta ƙoƙarin samun irin waɗannan waƙoƙi, musamman ta kiraye-kirayen wayar da ke yi mana cewa yaushe ta gaba za ta fito. Hakan ne ya sanya muke ta ƙoƙarin mayar da waƙar nan ta zamto kamar series, kuma tsari na farko da aka taɓa yi wa waƙa kamar series kenan. Mutane na ganin uwa mun samu faɗa da wanda ke hawa waƙar, yayin da aka bayyana wa manema labarai cewa babu wani rikici tsakanin marubucin waƙar da wanda ke hawa waƙar. Sannan kuma akwai kyakkyawar alaƙa da mu'amala a tsarinmu.
Idan har ni zan rubuta wannan waƙa, to na yi alkawarin cewa zan baiwa wanda ke hawa waƙar tun farko saboda shi tafi dacewa, kuma mutane na ƙoƙarin gane fuskar da ake hawa waƙar, saboda haka idan ka canja mata wani ɗan wasa ko ka sanya mata abin da ba shi aka fara kallo tun farko ba, sai ya kawo rushewar abin. To domin samun sababbin shirye-shiryenmu, to ku ci gaba da biyo mu a Hausa TV, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da ma kuma.